Masu kallon da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallonmu ko sauraronmu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A taskata Idon Mikiya a yau za mu tattauna ne akan muhimmancin ziyarar Idris Deby Itno, shugaban ƙasar Chadi, a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yake ta ƙara tsare-tsaren da za a yaƙi 'yan ƙungiyar Boko Haram kuma a samu nasara, inda Idris Deby ya jinjina shugaba Buhari da ya kori waɗancan hafsoshin tsaron da ya ce kasancewa su ta kawo cikas gurin aiwatar da yaƙi a gama shi a kankari. Babban mai bincike na asusun gwamnatin tarayyar Najeriya, Mr. Agagu Ahotomela, ya bayyana cewa kuɗaɗe masu yawan gaske sun ɓace a Najeriya. Na farko dai akwai naira miliyan 500,000 da kuma dala Amurka naira miliyan 20,000 da suka yi ɓatan dabo. A arewacin Najeriya an samu ziyarar Bola Ahmed Tinubu, tsohon gwamnan jihar Lagos kuma uba ga jam'iyyar APC, wanda ake ganin ziyarar tashi kamar mabuɗi ne ga fagen siyasa a Najeriya. 'Yan ta'adda da masu satin mutane suna ci gaba da uzurawa al'ummar tsakiyar Najeriya ma musamman yankunan Abuja da kewaye, inda al'ummar yankin Abaji suke gudu suna barin garuruwansu saboda ta'annakin 'yan satan mutane wanda ke neman kuɗin fansa. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a yau tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Umar El Faruk Ahmad, ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM Abuja, sai kuma Zubairu Abdulra'uf Idris na gidan rediyon Prestige da ke Minna a jihar Neja. Sunana Umar Faruk Musa. Malam Nasiru, ka saurari ganawa da aka yi tsakanin shugaba Muhammadu Buhari da Idris Deby Itno na ƙasar Chadi, wanda sun ƙara duba matsalolin tsaro da ta'addanci a yankin tafkin Chadi, inda arewa maso gabacin Najeriya ta daɗe tana ɗanɗana kuɗa a hannun 'yan Boko Haram, inda aka yi ba ta kashi kuma ake ci gaba da ba ta kashi. Amma wani abun da ya ba al'ummar Najeriya sha'awa akan wannan ziyarar, bayan haɗin gwiwa da za a ƙara domin a kai yaƙin nan gadan-gadan, Idris Deby ya yaba shugaba Buhari da ya yi canji ko garan bawul a fagen tsaro, inda ya sallami hafsoshin tsaro na Najeriya. Wasu na ganin cewar anya wannan yabawar ta isa, ba kamata yi a ce ya ga shugaba Buhari ya aka yi shi ya yi nasarar murƙushe 'yan Boko Haram a cikin kwana 10 a yankinsa na ƙasar Chad ba?
To, Umaru, wato wannan yabawar da ya shi kansa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Muhimmancinsa shine harkar nan ta Boko Haram ta tsaye da tattalin arzikin Chadi cak. Kuma a da kaya suna tahowa daga tashar jirgin ruwa ta Iko har zuwa ƙasar Chadi, wanda kusan kilomita 2,000 ne a tafiye. Sai suka karkata, sai suka riƙa amfani da wasu tashoshi na jiragen ruwa na ƙasar Kamaru, waɗanda suka haɗa da na Duwala da Kribi da Limbe da kuma Tiko. To wannan kuma kilomita 1,800 da wajen 90 zuwa gurinsu. Abin da ya faru na baya-bayan nan watakila shi ne ma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa shugaba Idris Deby Itno ya taho Najeriya, shine ana tsawwala musu kuɗaɗen da suke biya na fito a ƙasar Kamaru. Shi shugaba Paul Biya ya ƙara ɗaga kuɗaɗen fito da yake biya. Na ɗaya dai kayan masarufi da suke shiga daga nan Kamaru su tafi har cikin ƙasar Chadi. Na biyu kuma mansu da suke ƙoƙarin fito da shi, ɗanyen mai, ta hanyar Kamaru ɗin suke bi da shi domin zuwa su sayar da shi a ƙasashen duniya. To kar ka mance ita kanta Kamaru a ƙasa ce wadda take da man fetur.
To wannan abin ne ya sa domin kada na Chadi ya fi nasu arha a kasuwannin duniya su kashe wa kansu, shi ya sa suka sa musu irin wannan. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo Idris Deby Najeriya. Amma ko ba komai, a ziyarar tasa ta ƙara jaddada cewa akwai buƙatar Najeriya da Chadin su haɗu domin a murƙushe wannan ta'addanci da ake musamman a yammaci da kuma kudu maso yammacin Chadi, wanda a nan Chadin ta iyaka da Najeriya, kuma ana tafka ta'annati iri-iri, kuma guri ne da Najeriya take buƙatar ta tabbatar da cewa an ƙwace shi. Kuma yanzu tunda an samu waɗannan dakaru da shi kansa Idris Deby ya yaba musu, saboda biyu daga cikinsu ya san su sosai sosai, ɗaya daga cikinsu ma ya taɓa shugabantar ita kanta wato rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen Afirka ta Yamma. To kaga ya san su sarai, kuma wannan zai taimaka gaya wajen kawar da wannan rikici na Boko Haram idan dai an yi abin da ya kamata.
El Faruk, in ka dubi bayanin da shi Idris Deby ya yi bayan yabawa da ya yi wa shugaba Buhari akan canje-canjen nan, kuma kamar da Malam Nasu yake cewa su waɗannan sababbin hafsoshin tsaro yana da kyakkyawan zato cewa za su ba mara kunya, don haka ne ya ba shugaba Buhari, kuma yake magana cewa rashin kai hari babu kakkaftawa akan ƙungiyar 'yan Boko Haram shi yasa suka kawo hari yanzu. Shin a fahimtar ka ya za a yi a nasarar kai yaƙi babu kakkaftawa, kai hare-hare babu kakkaftawa kamar yadda Idris Deby yake cewa, domin bisa ga fahimtar sa rashin yin wannan kai hari na ba kakkaftawa da rundunar haɗaka da ke da headquarter ta a Chadi ba a kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram, shi yasa har yanzu yaƙin nan ya ƙi ya ƙi cinyewa?
To, kusan abubuwa biyu zuwa uku ke da nasaba da rashin kai waɗannan hare-hare kamar yadda shi Idris Deby ya buƙata. Baya ga ƙaranci irin na rashin makamai da muka ji wato hukumomi da kuma su sabbin hafsoshin tsaro da aka naɗa a yanzu suke kokawa dangane da yaƙin da ke gabansu da kuma irin wa'adi da shugaba Buhari ya ba su, kaga dole sai da kayan aiki za a yi wannan yaƙi. Sannan kuma na biyu, akwai rauni tsakanin haɗakan da aka yi wadda aka ƙullo shi shekaru masu yawa na ƙasashen yammacin Afirka da ke yaƙi da matsalar tsaro, wadda shi kanshi Idris Deby ya ambato kamar sunaye irin ƙasarsa Chadi da Kamaru da Niger da ita kanta Najeriya. In ba ka manta ba, wasu shekaru da suka gabata an ga lokacin da su waɗancan sojojin haɗaka suka janye daga Najeriya domin ƙila rashin cika wasu ƙa'idodi da sharuɗoɗi da su kansu hukumomi na Najeriya musamman na tsaro suka ƙi cikawa, wadda take da nasaba da rasa sojoji masu yawa. Na uku shine za a ɗauki darasi daga ƙasar Chadi a kan shi Idris Deby da ya fito kamar yadda ka faɗi a matashiya cikin kwanaki ƙalilan ya wato raba kusan 'yan Boko Haram gaba ɗaya daga ƙasarsa ta Chadi, wadda sai da ya dangana da su wato jikin Najeriya, ya kuma sanarwa sojojin Najeriya to shi fa ya riga ya kawo su ƙarshe ta ruwa ta sama, ta ruwa ta ƙasa aka dinga bin su kuma ba ƙaƙƙautawa. Yaƙin da ake yi ana kai wuta ana matsawa, ana kai wuta ana matsawa, aka kuma gano waɗansu waɗanda aka ceto su da ransu, aka kwaso dubun dubatan makamai, an ga kuma dubun dubatan mayaka da suka je, duk da ƙasar Chadi bata kai wato yawan sojojin Najeriya ba da yawan sojojin Chadi. To kaga wannan ya nuna maka akwai buƙatar yawan ƙarfin hare-hare domin tura ta kai mayaka ƙungiyar Boko Haram bango. Abin da ke faruwa a Najeriya shine harin sarika noke ko kuma harin jefa ka gudu. Zaka ga rana ɗaya ne za a kai hari wuri guda, ko kuma idan ana buƙatar ƙwato wuri ɗaya, daga an ƙwato wurin sai a shantake, a hau murna, a hau shagali, a ce an ƙwato Camp Zero ko an ƙwato Dikwa ko an ƙwato Marte. Duka irin har-haren da ake kaiwa kenan, wadda kuma ba a buƙatan su yanzu. Daga an kamo wani ɓangare, kamata yayi a ci gaba da faɗaɗawa, a yi bincike ta sararin samaniya, akwai na'urori. To mayaƙan nan ai ya kamata a ce tun da ƙwace wurin aka yi, ai ba a tabbatar da an gama illa a kansu ba ko kuwa sai a fahimci ina suka je a yi ƙoƙarin kwato su. An gano cewa mayaƙan nan na Boko Haram suna samun daman zarcewa irin waɗannan ƙasashe na Nijar da Chad da Kamaru a yayin da idan wuta yi wuta. Me zai hana a dawo da shi haɗakan da shi Idris Deby ya ƙara tunawa Najeriya, domin shine kaɗai hanya mafi a'ala, shine hanyar magance wannan matsala ta ƙungiyar Boko Haram. Domin idan suka kai waɗannan ƙasashe makwabta, to sojojin Najeriya sun kai ga iyakansu. Kaga ya kamata su kuma sojojin Nijar ko Kamaru ko Chadi su ma su ɗaura daga nan. To wannan ita ce babbar matsalar da ya kamata a shawo kanta, a kuma nemi haɗin gwiwa da haɗin kan waɗannan 'yan ƙasashe.
Zubair, wani abun damuwa Shine magana kayan aikin nan. In har Najeriya ba ta da isassun kayan yaƙin za ta murƙushe 'yan Boko Haram cikin ɗan ƙaramin lokaci, ashe rundunar haɗaka wadda Najeriya ce kusan uwa uba wurin ba da kuɗaɗen aikin nan, ai matsalar iri ɗaya ce can ma ake fuskanta kenan ko?
To, in mun duba irin wannan wato haɗaka na yaƙi da 'yan Boko Haram da aka yi tsakanin waɗannan ƙasashe, wanda kuma cibiyar ita wannan dakarun haɗaka ɗin take a ƙasar Chadi, mun duba yadda take gudanar da ayyukanta da abubuwan da suka faru har ta kai ga ita Chadi ɗin ta janye, ba komai ba ne illa abin da ya shafi kuɗaɗe. Kuɗaɗen nan a kowane lokaci akwai abin da aka ƙiyasta kowane soja za a bashi a kowace rana, wanda kuma kuɗaɗen nan ba wai kuɗaɗen da ya fito daga Najeriya ba ne kaɗai, akwai kuɗaɗe na Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai kuɗaɗe wanda suka fito daga wato ƙungiyar cigaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. To irin waɗannan kuɗaɗe an ba da su ne domin wato a ƙara samun makamai, sannan kuma waɗannan sojoji da ke wannan yaƙi a ci gaba da ƙarfafa masu gwiwa, ana ba su wasu 'yan kuɗaɗe waɗanda za su rinƙa wato tafiyar da harkokinsu na yau da kullum, ƙila kuma tare da iyalansu. To a kowace dala 100, abin da ya jawo rikicin a wancan lokaci shine su waɗancan tsaffin hasoshin soji sun nuna cewa waɗannan kuɗaɗe a ce kowace dala 100 sai an ware dala 25 zuwa 30, wannan dala 25 zuwa 30 ta Idris Deby ne. Sannan kuma akwai lokacin nan akwai abubuwa waɗanda aka lura da su. A'a, in ma an ce za a samo makaman nan, makaman da ake samowa ba su kai makaman da su waɗannan 'yan ta'adda suke amfani da shi ba. Kuma ta ina waɗannan 'yan ta'adda suke samun makamai? Suna samu ne da ƙasar Libya ta zo cikin Chadi ta faɗo Najeriya ko kuma ta faɗo Nijar. Haka waɗannan makamai suke shigowa ta waɗannan ƙasashe.
Kuma akwai waɗansu makaman ma da damar da ake kwacewa daga sojojin Najeriya
kuma a koma da su can gurin, ko kuma su waɗannan 'yan ta'adda su yi amfani da su. Saboda haka ba abin mamaki ba ne a ce ƙasar Chadi ta samu nasarori duk da bata da yawan soja kuma bata da makamai kamar yadda za a ce dakarun Najeriya suna da shi. Na farko dai sojojinsu sun saba da wahala. Dubi yadda suka yi gwagwarmaya tsakanin ƙasar Chadi da kuma ƙasar Libya a wancan lokaci, wato kan mallakin tsibirin nan na Awuzu. Kuma wannan ne ya ba su dama har shi Idris Deby ya yi ƙarfi ya kada gwamnatin Kukuno Wadayi. To kaga kenan idan har wannan abun yana da abin nan suna da tasiri ko kuma suna da karsashi na irin waɗannan yaƙi, to ba mu ga dalilin da zai sa Najeriya a ce an fidda kuɗaɗe, hatta akwai wasu kuɗaɗe da aka cire daga asusun baitulmali na ƙasa aka ce a sayo makamai. Kuma irin waɗannan kuɗaɗe ne da aka ce a sayo makamai sai aka ce sun yi ɓatar dabo. Kuma da aka ce sun yi ɓatar dabon nan sai aka ce dan me yasa mai ba da shawara a ta fuskar tsaro na shugaba Muhammadu Buhari zai irin waɗannan kalamai. A yanzu ma cikin wannan mumbari an faɗi cewa ana ƙoƙari dan me yasa wannan amma cire shi a kawo wani wanda ake ganin cewa shi yana cikin wannan badakala a dawo a bashi wannan mukami. Kaga kenan wato abin da ake cewa na samar da makamai da kuma irin yadda ake cefane na makamai aka ce a yi tsakanin ƙasa da ƙasa ba a bi wannan ƙa'ida ba. Muddin ana so a ci nasara, to dole a duba a gani shin waɗannan makamai da aka ce an sayo ina suke. Idan an tabbatar da ina suke, ko kuma in an biya ma ba a kawo waɗannan makamai ba, shin yaushe waɗannan makaman za su zo? Shin ina jiragen nan na Tucano da shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba hannu da shugaban ƙasar Amurka, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump? Ina makamai wanda wato ƙasar Pakistan ta ce za ta ba Najeriya? Ina wanda za su zo daga Ukraine? Ina wanda za su zo daga China? Shin waɗannan makamai duk ba su zo ba ne ko sun zo ne suka yi ɓatar dabo? Waɗannan su ne ainihin alamomin tambaya da za a yi, domin bai yiwuwa a ce za ka je gona, a lokacin da za ka je gona, a lokacin ruwan da za ka zuba a goran, a lokacin za ka fafe goran ka ce kuma za ka je gona da shi, ka ce za ka sha wannan ruwa. To ka tabbata ko idan ka je sai dai ka sha ɗaci.
Malam Nasiru, da yake muna magana kuɗaɗe yanzu na makamai da kuma rashin makaman da kuma salwantar kuɗaɗen da ake ta zargin cewa Kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu ba a gani a ƙas ba. Maganar kuɗaɗen da yake kawo kace na ce tsakanin waɗanda ba sa so a yi bincike a fadar gwamnati da waɗanda suke ganin cewa bincike ma ya zama wajibi ko don a fitar da shugaba Buhari daga kunya cewa ya ɗaure ƙarya gini ko ya ƙyale ana zaluntar al'ummar Najeriya daga wasu 'yan tsiraru bai ɗauki mataki a kai ba. Ka ce ka yi nazari ko bincike akan yawan kuɗaɗen da shugaba Buhari ya ba da, wanda watakila ya dace da bayanin da shi Monguno yake cewar tun da aka kawo Najeriya ba a taɓa ba dakarun tsaro kuɗaɗe maƙudai kamar yadda gwamnatin Buhari ta ba su ba.
Umaru, gaskiya ne. Na farko sai ka ɗauki irin kuɗaɗen da shugaba Buhari yake ba su na yaƙi. Kusan kowane wata uku sai an ba su biliyan 30 na naira na yin wannan yaƙi.
Wato naira miliyan 30,000.
Naira miliyan 30,000 kowane wata uku. Wanda idan ka haɗa su a ce ma shekara 4 tun da ya fara bajet shekara ta 2016 zuwa ta 2020, kaga ana maganar biliyan 600 kenan, wato miliyan 600,000, wanda shi ne i ba su a wannan ɓangaren. Na biyu, akwai wannan biliyan 1 ta dala wanda gwamnoni suka yadda da shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya cewa a amfani da su wajen ɗabbaka wannan yaƙi da ake yi, wanda shi kuma kaga ya kai biliyan 490 kenan. Ba da bayan wannan akwai kasafin kuɗi da aka yi na shekarun 4 da suka wuce wanda ya kai dala biliyan 7 a wannan kasafin kuɗi da aka yi na shekaru 4 da suka wuce. Dala biliyan 7 na kasafin kuɗin wato ma'aikatar tsaro kenan, wanda shi kuma idan ka fassara shi abin da zai baka shine tiriliyan 4 da biliyan 200 na naira kenan da aka bayar. To inda in ka haɗa su gaba ɗaya za ka ga ya kusa ya kai ma kuɗin kasafin kuɗi na wasu shekarun baya da suka wuce.
Kuma akwai maganar ma lokaci zuwa lokaci kuɗin tallafi na musamman da shugaba Buhari yake baiwa ɓangaren tsaro domin haɓaka kawo makaman ko kuma kula da dakarun da ke yaƙi.
wanda ake kira Su ma wannan kaga dubban miliyoyi ne na naira aka bayar, wanda ake kira intervention fund. Shi ma ya bayar akai-akai dukkan wani abu da ya faru. Wani lokaci ma idan an kai wani hari wani guri, akan ware wasu kuɗaɗe da za a ce a yi domin a tare wasu har-haren daga faruwa. To kaga dukkan waɗannan kuɗaɗen ina suka shiga? Babban abin da 'yan Najeriya suke so su gani shine a yi musu bayani na waɗannan kuɗaɗen da shugaba Buhari ya antaya wa wannan yaƙi, kuma duk da haka har yau ba a ga ci gaba ana samu a cikin wannan yaƙin ba.
Ci gaba an gani tun da kaga an ƙwace ƙananan hukumomi kusan 17 da ke hannun ƙungiyar Boko Haram ɗin nan, kuma aƙalla 'yan ƙasa suna walwala. Wanda ke yankin Borno sun ce ai su suka san fitinar 'yan Boko Haram, su za su ba da tabbacin ko an samu nasarar yaƙin ko ba a samu ba.
To ai wannan kamar saka rigar siliki ce, kana ɗaga wannan kana sawa wannan kuma za ta warware, domin ana ta magana cewa wai an sami tsaro a arewa maso yamma gabas, to amma sai ga abubuwa sun ɓalle kuma a arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, kai har ma da wasu sauran ɓangarori na Najeriya wanda ba wannan abin aka so ba. In dai har an saki irin waɗannan manƙudan kuɗaɗe, bai kamata a ce kuma an ga fitina tana ƙara kuma haɓaka a wasu wurare ba. Maimakon a ce an tsaye da waccan, ita kanta ba a tsaye da ita ba har yanzu, domin har yanzu ana ta kai hare-hare. Har yanzu ko da 'yan makonni da suka wuce ai sun je sun karɓe wasu garuruwa na Dikwa da Marte. Duka irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa har yanzu. A ce akwai irin waɗannan kuɗaɗe da aka kashe, to gaskiya akwai walakin.
Umar, in ka dubi hare-hare da irin kwanton ɓaunan da aka yi kai wa sojojin Najeriya da yawansu da aka hallaka a sanadiyar irin wannan kwanton ɓaunan, da har yanzu babu walwalar da al'ummar yankin Borno suka saba sani inda an samu nasara ta fannin tsaro, da kashe-kashen mutane da tare hanyoyi da dai sauransu ake ci gaba da yi. Shin waɗannan kuɗaɗen da ake ta ambato, inda bilhaƙi an ɗora su akan yaƙi da ta'addanci na aƙalla a wannan ɓangaren, kana ganin za a kawo yanzu wata 6 da shekara ɗayan nan da shugaba Buhari tun farko ya ayyana da ba tun lokacin an gama yaƙin nan da 'yan ƙungiyar Boko Haram ba?
Kwarai da gaske, kusan dama ƙarfin Arziki ko ƙarfin kuɗi a fagen yaƙi yana da tasiri, domin su kansu waɗannan mayaka ana zargin suna amfani da muggan kuɗaɗe wajen yaudaran waɗanda suke ɗauka shiga wannan aikin. Me zai hana ita Najeriya ta yi amfani da kuɗaɗen da take samu ita ma da kuma take warewa domin yaƙi da tsaro wajen yaƙarsu? Tunda an yi zargin suna da makaman da ya fi ƙarfin na sojin Najeriya. Kaga ko duk yadda za a tura sojin Najeriya su je yaƙi da su kasada ne. Kuma za ka auna adadin yawan sojojin da ake turawa, ba su da adadi mai tarin yawan da ya kamata a ce su mamaye dukkanin yankuna da za su yaƙi wannan matsala. Sannan ana zargin kuɗaɗen da ake warewa na ma wato allowance allowance ɗin ma'aikata, ba a ba su kuɗaɗen da suka cancanci a ba su. A rubuce ga yawan kuɗin, amma abin da ke zuwa hannunsu bai taka kara ya karya ba.
Amma dai El Faru, kafin mu yi zurfi, ai na ga sanarwar da Janar Muhammad Yarima, kakakin hafsoshin tsaron Najeriya, yake ba da cewa sojan na sun yi nasarar yi wa 'yan ƙungiyar Boko Haram 48 kwanton ɓauna, kuma aka kuɓutar da mutane 11 da aka sace a lokutan baya a wannan hari da sojoji suka kai. Wannan ai alama ce da ke cewar sojin Najeriya ba bacci kawai suke ba, akwai haɓasa da su ma suke wurin samun nasarori a wannan yaƙin ko?
Kiɗa ne ya sauya, shi yasa aka samu sauyin rawa. Daga canja waɗannan hafsoshin tsaro da suke a yanzu, an samu sauye-sauyen aiki. Tunda in baka manta ba, a kwanakin baya an ƙwace garin Marte, mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da aka ba su awanni a 48 sun kwato garin sun dawo da shi. An ga yadda suka mamaye gonan Shekau da suka yi zargin cewa nan yake mamayewa yake noma, inda suka kira al'umma su zo su ƙwace. Hare-haren ne suka canza yasa aka yi nasarori guda biyu. Waɗannan hare-haren da aka samu tsakanin Dambuwa ne aka yi zuwa Chibok, wadda kusan kwantan ɓona su ma sojojin suka ɗauki aniyar yi. A kwanakin nan ne aka samu dasa bama-bamai da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ke yi. To sai ya zamana sojojin yanzu sun fahimci cewa za su riƙa amfani da na'ura wajen gano inda aka dasa bama-baman, kuma suna kwance bama-baman waɗanda ba za su kwanti ba, suna tada su ba tare da yawo wa sojojin Najeriya illa ba. Amma da kusan kamar kara zube ake yaƙin, amma da zuwan wannan shi musamman shi Ibrahim Attahiru ya je ya ƙara ma sojojin Najeriya da ke yaƙi a arewa maso gabas ƙwarin gwiwa, saboda ya halarci wurare daban-daban da suke yaƙin nan. Sannan waɗannan hare-hare guda biyu da aka yi, an samo bindiga kira AK-47 na farko da su sojojin Najeriya suka yi kwantan ɓauna, sun kwato bindiga kiran AK-47 guda takwas, suka ƙara kwatowa a hari na biyu guda akalla bakwai, kaga guda 15 kenan, bayan mutane 11 da aka kwato ko aka wato 'yanto su daga hannun mayaƙan ƙungiyar Boko Haram. Yanzu ana samun nasara. To me ya kamata a yi? Dole ne a ƙara ƙaimi wajen samar da isasshen kuɗi ga su mayaƙan, wajen sauye-sauyen waɗanda suka gaji, wajen kuma ainihin kawo makamai da jiragen yaƙi. Kuma kafin na sauka, wannan nasara da kaga aka samu yana da nasaba da lugudan wuta da ake yi ta sama yake sa waɗannan mayaka suna tserewa. A yayin wannan tserewan shine ake musu ƙofar rago, kamar yadda ake ba da shawarwari, shi yasa kaga ake samun nasarori.
Zubairu, ana maganar kuɗaɗe da yawa an ba da su, kuma ana neman a yi bincike. A yanzu kuma ana neman ƙarin makaman nan. Shin ya halin da shugaba Buhari yake ciki dangane da ƙara waɗannan kuɗaɗen a daidai lokacin da waɗancan da aka ba da kuma ba a tabbatar da ina aka yi ko me da me aka da irin waɗannan kuɗaɗen ba?
To, wai akan ce wai ba a haɗa gudu da su sankatara, amma kuma a wani lokaci dole a yi haka, wato yakan zo ne dole ne cin kasuwa da maƙiyi. Duk da cewa ana ganin cewa waɗannan kuɗaɗe kaman cewa suna nan ba su nan, ko kuma dai Allah kaɗai ya san abin da ya faru. Abin da shugaba Muhammadu Buhari ya kamata ya yi shine, tun da dai an tabbatar da cewa makaman nan ba sa hannun sojojin nan, kuma sojojin nan za ka ga a duk lokacin da shugaban hafsan soji ya je wurinsu za su ce abin da suke buƙata a ba su ƙarin kayan aiki. Abin da ya kamata a yi shine, tun da sojojin nan yanzu suna da karsashi kuma suna ƙoƙarin su ga cewa an kammala yaƙin nan aƙalla dai a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, da kuma a dawo baya a zo sashen arewa maso yamma da kuma arewa maso tsakiya, inda waɗannan ɓurbushin 'yan Boko Haram suka haɗa kai da masu fashin daji suke yin ta'asa iri-iri. To kamata ya yi shugaba Muhammadu Buhari yayin da ake wannan bincike, to kuma a ƙara ganin ina ne za a samu makaman nan, kuma a samu makaman nan da gaggawa, saboda damina take zuwa. Idan damina ta shigo, To waɗannan mutane za su samu inda za su je su laɓe. Kuma duk da cewa shugaban Muhammadu Buhari ya ce yana so manoma su koma kan gonakinsu, to muddin fa ba a ƙara ba da makaman nan ba, to babu yadda za a yi manoma su samu su je gonakinsu, kuma babu yadda za a yi a ce an ci galaban waɗannan mutane wanda ake ganin ana ƙoƙari ne burbushinsu da ake gani su ake nema a gama da su, to za su ƙara yunƙurowa, ɓannar da za su yi tana da yawa. Saboda haka dole ya yi haƙuri, ana binciken nan a tabbatar da cewa an yi bincike. Zan sake jaddadawa, furucin nan da shi Monguno dole a tabbatar da waɗannan abubuwa. Sannan idan an duba a cikin gwamnatin ai tankaɗe da rairaya, kowane a duba a gani shin a da ya yake, a yanzu ya yake. Domin bai yiwuwa a ce misali ka ga mutum fige-fige kamar kazar mayu, amma sai ka ga shi wai bayan 'yan watanni 6 zuwa waɗansu 'yan watanni ka ga mutum ya zama yadda ka san wato irin zakaran nan na turawa, irin na gidan gona ɗin nan, ka ga su malam da ƙyar yake tafiya. Ma'ana kaga kenan ƙila akwai abubuwa waɗanda suka samu cikin irin waɗannan kuɗaɗen makamai ko waɗansu abubuwa waɗanda suka aikata har ta kai ga cewa sojojin nan suna kuka babu makamai.
To amma a halin da ake ciki, tsarin kwangila na gwamnati zuwa gwamnati, abin da shugaba Buhari ya ce a yi tun farko ba a taɓa yin shi ba ko sau ɗaya, wanda ya kawo damar salwanta waɗannan kuɗaɗen ko makaman da ba a gani ba ko kuma rashin ingancin su da sauransu. Kana ganin wannan tsari yanzu in aka dawo da shi zai iya sa a samo makaman nan da wuri, domin a motocin silke ma da aka ce jami'an sojojin Najeriya suna da su, aka ce kaɗan ne, waɗansu ruɓaɓɓu ma ba su iya aikin da ya kamata a ce suna yi. Kamata a ce kowace bataliyan tana da 80 irin wannan motocin silken, amma yanzu an ce ba su da biyu ko uku waɗanda an na ƙwarai.
Faruku, ko ba a samu motocin sulke na yaƙi ba, shin ina bindigogi da muka yi amfani da su waɗanda ba motocin sulke ba ne na yaƙi, wato ana kiransu sirka, wanda aka yi amfani da su a Liberia da Saliyo, waɗanda komin kurmumin daji sojojin nan suka yi amfani da su kuma aka ci galaba? Shin ina irin waɗannan motocin sulke na yaƙi wanda Najeriya da ta je wasu ƙasashe na wanzar da zaman lafiya, idan za su dawo Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da irin waɗannan motoci a kawo su Najeriya, shin ina suke? Shin menene yake a wurare waɗanda ake aje makamai na soji? Tunda abubuwa ne na sirri, bai kamata a ce wuri kaza da wuri kaza ba. Ai akwai wurare da ake aje irin waɗannan makamai, shin ina suke? Sai dai kawai idan aka ce maka yau za a yi zaɓe, sai a ce an ɗauki irin waɗannan motocin sulke na yaƙi, ka ga su an sa su a motoci an tafi da su wasu sassa na kudancin ƙasar nan, alhali ga inda ya kamata a kai waɗannan motoci ba a kai su ba. Kaga kenan akwai abin da ya kamata a ce an duba an bincika waɗanda suke zagon ƙasa na irin na rashin kai irin waɗannan makamai. Ba wai misali babu su, waɗansu ƙila ma suna buƙatar a yi musu ɗan garan bawul ne kaɗan, amma ba a yi musu ba, sai a ce wai waɗannan motoci babu su. Akwai su bila adadin. Tun daga 1984 da lokacin da soji suka hamɓarar da gwamnatin Shehu Shagari, makamai walau bindigogi ne ko motocin sulke na yaƙi da aka saye domin a inganta rundunar 'yan sanda, sojoji suka karɓe. Tun a wannan lokaci waɗannan makamai ake samun su kowane lokaci. Shin ina suke, ina suka je?
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da bayanin nan da Auditor General na Najeriya ya yi na cewa waɗansu kuɗi fa sun yi ɓatan kai. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka, mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo.
Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Ka ji katafaren TV don iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idon Mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV don iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Mal Nasiru, mun karanta wannan bayani da babban mai bincike na kuɗaɗen gwamnatin tarayyar Najeriya, Mr. Agagu Ohotumele, ya gabatar wa majalisa, inda yake cewar naira miliyan 500,000 da kuma dola Amurka 20,000 sun yi batan kai. Wannan shi na cikin jerin kudade makudai da ake ta maganar ba a san inda suka yi ba, ko kuma an ɗora su akan waɗansu hanyoyin da ya saba ƙa'ida, kuma ayyukan da aka ce an yi da su ba a yi ba, da dai sauran bayanai. Amma in har babban akawu, babban mai bincike zai ce abu ya ɓata, ina ganin magana nan tana da muhimmancin gaske, don in ma an kashe ba bisa ka'ida ba da watakila abin da zai faɗa kenan a rahoton shi ko?
Kwarai da gaske, kuma abin da ya faɗa ɗin kenan cewa miliyan 500,000 ta ɓata ta naira, sannan a miliyan 20,000 ta dala kuma ita ma ta ɓata, wadda idan ka fassara ta a naira ya baka tiriliyan 9 da biliyan 600 na naira, wanda ya kusa ma ya kai kasafin kuɗin Najeriya. Shine abubuwan da aka zirarar. Wannan ba shine karo na farko da irin wannan abubuwan suke faruwa a Najeriya ba. Ba na mancewa lokacin da tsohon sarkin Kano Sanusi yake gwamnan babban bankin Najeriya, ya taɓa bankaɗo wani abu lokacin gwamnatin Goodluck Jonathan, inda ya ce dala biliyan 16 sun yi ɓatan dabo a can kamfanin mai na NNPC.
Inda ce ba a sawo kuɗin cikin asusun gwamnatin tarayyar Najeriya ba ko?
Kwarai da gaske. To kuma ba a yi wani bincike ba, ba a yi wani hukunci ba, kuma a wannan ɗin ma ina tabbatar ma da wuya a ce za a yi wani bincike ko a yi wani hukunci, wanda shine babban abin da yake damun ƙasar nan. Wasu mutane na kwantawa akan dukiyar ƙasa kuma ba a cewa komai, ba a yi wa kowa komai, ba wani hukunci da ake ɗauka akan kowa. To yanzu dai akwai sabon shugaban EFCC. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne ko kuma gwaji a ga ina gudun ruwansa yake. Ya kamata dukkan ire-iren waɗannan bincike, musamman shi wannan da Auditor General ya yi sabo-sabon nan, da kuma kansa na binciken makaman nan da ake cewa sun ɓata, ya kamata EFCC ta shigo cikin wannan binciken, domin a da can ma tare da su aka yi wancan binciken waɗancan tsofaffin hafsoshi inda aka kama su dumu-dumu, wasu ma har a cikin toilet suke ɓoye kuɗi. To wannan ne lokaci da ya kamata a yi. Shi Abdulrashid Bawa yaro ne ƙarami ɗan shekara 40, akwai shekaru da suka rage masa na aiki. Ya kamata ya tashi tsaye, kar ya ji zancen wasu, ya fito ya tabbatar da cewa ya yi cikakken bincike akan wannan al'amari. Kuma idan ya haka, to sunansa za a rubuta shi da zinariya a tarihin Najeriya.
El Faruk, waɗannan maƙudan kuɗaɗen da aka ce sun yi ɓatan dabo, wato naira miliyan 500,000 da dola Amurka miliyan 20,000, ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne ga ƙasar da take cewa tana fama da matsalar tamowa. Shin ai ina ganin kamar wani aiki ne, wani ƙalubale ne ga gwamnati, ko ba don ma al'umma sun sa ido su gani, ita ma mai neman kuɗin shiga ce ta gano me aka yi da waɗannan kuɗaɗen da suka salwanta.
To wannan ne ya kawo mu ga batun da shi shugaba Buhari yake ikirari a koda yaushe, Batun yaƙi da cin hanci da rashawa. Dama kusan gwamnatoci da dama ana ta dai murnan an dawo tafarkin demokaradiyya ne. Amma gwamnatoci da suka gabata da dama an samu irin waɗannan sace-sace wadda idan da za a duba a kuma yi amfani da hikimomi da ko binciken ƙwaƙwaf na kuɗaɗe, za a iya gano yadda kuɗaɗe suka salwanta. To wannan ita ta kai mu ga wancan ƙadami. Idan ko muka ɗauki kukan da ake na rashin kuɗi, ai Najeriya tana da tattalin arziki mai ƙarfi wadda bai kamata mu a ce tana shiga tamowa ba. Amma da yake akwai wasu masana wadda suka iya rubda ciki akan kuɗaɗen ƙasa, wadda kuma a koda yaushe burinsu su gina kansu ne, ba sa tunanin ƙasan, yasa kullum ake samun kai a irin waɗannan matsaloli. Kar ka manta hukumar nan da ke tattara kuɗaɗen haraji ta ƙasa, an zargi shugabanta wadda aka dakatar, wato Babatunde Fawala, da wato rashin shigar da irin waɗannan kuɗaɗe, wadda har akawun ƙasa ya buƙaci a yi bayani kashi kusan biyu, aka ƙi ba da bayani cikakke game da yadda ake tafiyar da irin waɗannan kuɗaɗe. Sannan kuma aka zo ga ita kanta kamfanin mai ta ƙasa, ita ma aka samu irin waɗannan matsaloli na rashin shigar da irin kuɗaɗen da ya kamata ta asusun bai ɗaya. To kaga irin waɗannan matsaloli su ne ya kamata a yi amfani da su wajen dawo wa Najeriya da kuɗaɗenta domin rage yawan basussuka. Hakan ta kai ga gwamnatin shugaba Buhari ta fi kusan kowace gwamnati karɓo basussuka a ƙasashen waje, domin a koda yaushe ana gwada cewa babu kuɗaɗen nan. Me yake a ƙasa? Sai a hango wasu kuɗaɗe daga ƙasashen waje, wadda aka kasa tara kuɗaɗe ma a asusun ajiyar ƙasashen waje. Asusun shi da aka ƙirƙiro na bai ɗaya ya kasa tanadan kuɗaɗen da zai tafiyar da gwamnati. Bashin cikin gida da bashin waje da tallafin da ake kawowa duk sun kasa farfaɗo da tamowan Najeriya, ya zama na cewa babu wani fargaba na yunwa ko na tattalin arziki ko na rashin aikin yi.
Wasu Zubairu, waɗannan maƙudan kuɗaɗe da suke ta salwanta, shin masu binciken ne ba su yi saboda wani buri da suke samu na biyan bukatun kansu, ko a'a su masu rahoton ne ke kitsa maganganu na ƙanzon kurege? Domin in har irin wannan maƙudan kuɗaɗe a zahiri a gaskiya suna salwanta, kuma bincike na cewa sun salwanta, kuma hukunta ƙasa ba su kama kowa ba, ba a ce an ɗauki mataki akan kowa ba, wannan akwai wata rana da kuwa Najeriya za ta ci gaba idan ana irin wannan ta'annaki a tattalin arziki kuma ana ƙyale mutane suna yi da suka ga dama, ba a ɗauki mataki akan kowa ba?
To abin nan ne da ake ce wai biri a hannun malami yake gada. Idan kuwa haɗa da baban guje, ina ganin kila za a iya buge shi. To ina ganin irin wannan yanayi ne ya kamata a samu. Domin me? Wato yadda ake zura ido ga ɓarna da ake yi. Yanzu in ka duba 'yan siyasa in suka zo, ɗan siyasa bai san yadda zai yi ya sata ba. Tsarin aikin gwamnati ya ɓaci, ma'aikaci na gwamnati shine ya san yadda zai yi ya nuna ma wanda yake abin nan na siyasa ga yadda za a ja waɗannan kuɗaɗe. Akwai hukumomi da yawa waɗanda ake da su, ana magana hukumomi fiye da 400, kusan 500 na gwamnatin tarayya. Akasari waɗanda akan sa ido a kansu su ne irin hukumomi wanda za a ce na kamfanin man fetur na ƙasa, ko a ce babban bankin Najeriya, ko wasu dai hukumomi wanda ake ganin cewa ana kara kaina ana kawo kuɗaɗe yau da kullum. Amma akwai wasu hukumomi za a ga hukumomin nan ba ma wanda ya san da su, amma irin kuɗaɗen da ake samu a wajensu suna da yawa. Ƙaramin takadiri, akwai wata ma'aikata wanda take kula da yadda ake samar da sakari a ƙasar nan. Za ka ɗauka wannan ma'aikata babu komai a wurin, amma me in ka duba akwai lokacin da ake zargin wannan wato hukuma kafin zaɓe na 2015 ta ba da gudunmawa na miliyoyin kuɗaɗe ga wata jam'iyya domin ta yi yaƙin neman zaɓe.
To a wannan kila yana nuna cewa wasu kuɗaɗen ma ana tura su ne waɗansu hukumomin domin a irin wannan mugun aiki da su.
Kwarai da gaske. Kuma idan ka duba irin waɗannan wato hukumomi da ake da su, kuma idan aka duba a ce wai a'a, wai ina ma waɗannan maƙudan kuɗaɗe, ai abin da za a yi magana, akwai kuɗaɗen nan ba wai babu su ba ne. Wasu hanyoyi inda ake ya kamata a ce an sa waɗannan kuɗaɗe an karkatar da su. Yau in ka duba irin waɗannan kuɗaɗe da ake samu, maimakon ya shiga baitulmalin gwamnati, ka duba ka gani akwai wasu kaddarori na gwamnati ko kuma wasu 'yan kasuwa wanda hukumar nan mai sayan kaddarori waɗanda suka ci bashin bankuna, idan aka ɗaga aka ce za a saye, shin a je a bincika wa suwa da waye suke saye? Ƙaramin misali, nan kusa da nan, ba wani abun nan ba, akwai wani katafaren wuri ne wanda za a ce na saukar baki, ana kiran shi Sigma Apartment.
Shin wa ya saye wannan? A bincika a gani wa ya saye. To kaga a nan ne za a iya gane irin yadda kuɗaɗe suke fita daga gwamnati ana sayan irin waɗannan ƙaddarori.
Ai Zubairu, ko da jami'an gwamnati ne da ake zargin su suka saya ko waɗansu na kusa-kusa da fadar gwamnati, ba lalle ne kaga sunayensu ko kamfanonin su, tunda suna amfani da waɗansu 'yan shige gaba ne domin a samu wannan irin biyan buƙata kamar yadda ake zargi ko.
Faruku, idan ma wasu ne suka yi masu, aka yi irin dodorido wani ya saye, shin wannan aikin me yake, wace kwangila ya samu da ya samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe? Ai irin waɗannan abubuwan ne ya kamata hukumar EFCC ta yi bincike. Shin wace sana'a wanda ya sai irin waɗannan ƙaddarori me yake yi, ina ya samu wannan kuɗaɗe? Kaga idan aka duba tambaya ɗaya ga ta biyu ta uku, za a iya gane shin ina ma ne waɗannan kuɗaɗe suka fito. Kaga a nan gurin za a yi maganin halatta kuɗaɗen haram. Waɗannan abubuwa akwai ban takaici a gare su a ce maka Najeriya tun daga lokacin samun 'yancin kai, a ce maka kuɗaɗen nan kullum ɗiba su ake, amma kuɗaɗen nan kullum sai ga cewa ƙara ninkawa suke irin kuɗaɗen da ake sata su, sannan ga buƙatu na 'yan ƙasa ba a yi.
Malam Nasiru, mu shiga maganar mu ta ƙarshe don na ga lokaci yana neman shi halinsa, game da ziyarar Bola Ahmed Tinubu da ya kawo arewacin Najeriya. Ya halarci wani babban taron da aka yi a Kaduna akan maganar arewa da kuma wani taron bukin cika shekaru da aka yi masa a Kano. Wasu suna ta kawo maganar siyasa a ciki. A wasu 'yan siyasa suna ta ganin kamar an yi azarbaɓi, wasu kuma suna ganin ai lokaci ya yi, saboda me? Domin siyasan nan dai tun da aka shiga wa'adi na biyu kuma aka kai rabinsa, tun yanzu ne masu sha'awa za su fara kunno kai, ko dai daga jawabai ko ƙoƙarin zuwa kai gudunmuwa da tallafi wuraren da ke buƙata wani taimako da dai sauransu. Akwai hujja a shigo maganar siyasa a yanzu ko kuwa kamata ya ƙara lokaci?
To, akwai hujja don ba shi ya fara ba. Ko shekaran jiya jiyan nan ko 'yan makonni da watanni da suka wuce, mun ga gwamnan Kogi ya yi uwa makarbiya, shi ma ya wuce gaba wajen tabbatar da cewa an fara buga gangar siyasa. Saboda haka Tinubu zai kwanta ya ta bacci a Legas wannan abu na faruwa ba. Kuma da ya zo, bayanan da ya yi a wurin tuna da marigayi Sardaunan Sokoto, ya yi bayanai masu mahimmanci ainun, kuma ya nuna cewa ba ya da tsoro. Na farko dai ya kawo abubuwan da suke faruwa yanzu na taɓarɓarewar tsaro, wanda ya danganta su da tattalin arziki, taɓarɓarewar tattalin arziki. To amma ni babban abin da nake tambaya a nan shine, yanzu sanda aka yi ta fitinan nan a kudu maso yamma, Tinubu na Legas a kwance, a nan Ibadan a Sasha aka je aka samu mutane aka karkashe su a gurin, aka ƙoƙƙona abubuwansu, bai taka kafa ya je Sasha da yake kilomita 150 daga Legas ba, sai yanzu kuma zai lallaɓo ya taho arewa. Saboda haka akwai bayanai da yawa a cikin wannan tafiya tasa da kuma fara wannan kamfen nasa. Watakil da ya faro kamfen ɗin nan daga Sasha, to watakil da wannan abin da ya a Kaduna ya zama kawai sa wato ci gaba ne da abubuwan da ya faru a Sasha.
Amma a daidai lokacin da ake wannan gwagwarmayar ta kunno kai, ai ya ji ya ba da tallafi ga gobarar da waɗansu al'ummar Zamfara da Katsina suka samu. Kuma a lokutan baya ma aka samu irin wannan lalurar, shi na aika gudunmawa ko ma je da kanshi shi jaje. Ya kamata kake ganin a ce sashe shi ne na kusa gare shi, ba wai maganar ƙasar zai duba ba baki ɗaya?
Ai Sasha ƙasar ce ita ma, kuma abu ne da yake kusa da shi wanda in tari ma za a ji a Sasha. Saboda haka kamata a ce ya yi wannan bat. Mun san cewa yana tsoron a su samarinsu na kudu maso yamma, waɗanda idan ya irin wannan, kamar yadda suka yi wasu sarakunansu da wasu gwamnoninsu da suka yi ƙoƙarin zuwa sashen suka tare su, suka ce ba sai sun je ba, kan ma su je, to wataƙila irin wannan abin yake gudu. In kuwa har yana da ƙirjin babe, yana da ƙarfin da yake ganin zai iya zuwa Kaduna ya gaya gwamnatin tarayya cewa abubuwan da take na tattalin arziki na ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo taɓarɓarewar tsaro, To ban ga dalilin da zai sa ya kasa tafiya sasha, kowaye zai tare shi ya je ya tabbatar da waɗannan mutane da yake so su zaɓe shi shugaban ƙasa ya yi musu jaje ba.
El Faruk, magana tattalin arzikin nan da Tinubu ya kawo, a wasu na ganin cewa babu shakka akwai dangantaka ta kud da kud tsakanin taɓarɓarewar tattalin arziki ko rashin fitowa da dabarun da za su inganta tattalin arziki, shi yasa matsalar tsaro ta taɓarɓare, domin mutane ba su da aikin yi, ana sace-sace, ya haɗa da ƙwace dukiyoyin waɗansu, har da jami'an gwamnati ko 'yan sanda masu ƙwace dukiyoyin wato makiyaya alal misali, ya taimaka wurin ƙara tunzura jama'a su riƙa ɗaukar matakai suna kare kansu ko suna neman ma kansu dukiya har da wata ba tasu ba ko?
Gaskiya ne. Kusan dama matsalar da take sababa kusan rashin tsaro da rashin zaman lafiya matsala ce ta tattalin arziki, kuma an ji duka jawabin shi ya yi nuni da irin waɗannan abubuwa, musamman da ya bayyana cewa ƙasar ta fita daga tamuwar tattalin arziki, amma har yanzu tattalin arzikin yana da rauni. Al'umma gaba ɗaya sun sani waɗannan maganganu ya yi su ne akan gaba, kuma ya yi su a daidai lokacin da ba ma shi kaɗai ba, kamar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, shi ma ya fitar da sanarwa akan cewa za su taimaka ma ita kanta wannan gwamnatin domin fita daga cikin matsalolin lalura na wato matsalolin tsaro, wadda rashin aikin yi yana daga ciki. Sannan kuma shawarar nan da ya saba badawa shi ma ya ƙara jaddadawa a cikin sanarwar shi na a sai da kamfanin mai na Najeriya da ma ita kanta hukumar gudanarwa ta kamfanin mai ta NNPC da yanzu ake zarga da rashin shigar da kuɗaɗe cikin asusun tarayya. To kaga duka irin kuɗaɗe ne da ya kamata a ce a shigar domin ƙasa ta fahimci cewa tana da maƙudan kuɗaɗen da za ta tafiyar da al'amuranta. To amma irin waɗannan kuɗaɗen su ne ake musu ɗauki ɗaiɗai ko kuma ake musu zara wadda baya barin dami. Dole ne shugaba Buhari ya buɗe idonsa ya gano cewa a cikin waɗanda suke tafiya tare akwai waɗanda suke masa zamba cikin aminci, wadda kuma za su kawo gwamnatinsa baƙin jini nan gaba kaɗan, wadda ba sai an yi tafiya mai nisa ba, tunda kaga yanzu ma ba a je ga ko ina ba. Tinubu bai ma fara yaƙin neman zaɓe ga dangadan ba, ziyara kawai ya kai ga yankin da ya fi kowane yanki kawo yawan ƙuri'u na yankin arewa maso yamma, jihar Katsina, Kaduna da kuma Kano. A nan ya bayyana wasu matsaloli wadda illa ce ga gwamnatin. Ina kuma ga cewa an fara yaƙin neman zaɓe. Dole abin da ita kanta jam'iyyar APC ta yi wa jam'iyyar PDP a 2015 kafin ta zo mulki, to shi ma ko da yana cikin jam'iyyar ta APC zai ma ita kanta wannan gwamnatin ta shugaba Buhari na gazawarta domin ya nuna kwarjininsa da kwanjinsa akan shi zai iya kawo sauye-sauyen da gwamnatin shugaba Buhari ta kasa kawowa.
Su bar wannan shigowar Tinubu haka da ƙarfi da kuma irin karɓar da na wasu 'yan siyasa a arewacin Najeriya suka yi masa. Shin alama ce da an kawar da maganar tsarin karɓa-karɓa, ko kuwa ana neman a jaddada shi ne? Domin akwai waɗansu masu faɗa a ji a siyasance da suke cewa tsarin karɓa-karɓar da wasu 'yan APC ke magana ba cikin kundin tsarin jam'iyyar ba ne, cikin tsare-tsaren na 'yan siyasa, ba zai hana 'yan arewa su masu zo su nemi wannan mukamin kamar da kowa zai iya nema ba ko?
To in mun duba shi wannan tsari da ake yi, tsari ne wanda za a ce an ƙirƙiro shi domin a ga cewa an samu daidaito, kamar lokacin da ake ta ƙoƙarin ana ganin cewa don me yasa al'umman arewacin Najeriya ne su suke tafiyar da mulki alhali sauran sassa ba su taɓa yi ba. To idan adalci ake so a yi, ko kuma a ce wannan tsari na karɓa-karɓa da ake yi, to kamata ya a ce yanzu wata ƙabila da ke kudu maso gabashin ƙasar nan ita ce ya kamata a ce ta ba da wato ta karɓi mulki misali, ko kuma a ce an tasa wannan 'yan ƙabila su fito da mutum guda domin ainihin a yi daidaito, domin an tabbatar da ganin cewa su ma sun yi mulkin Najeriya.
Amma kuma wannan ba kuma tsari ne na demokradiyya ba ko?
To saboda irin tsoro da ake yi ga wannan kabila da sauransu, sai ta sa cewa waɗansu daga cikin 'yan siyasa na arewacin Najeriya, musamman ma waɗanda suke kwaɗayin cewa a ba su muƙamin mataimakin shugaban ƙasa, su suke ganin cewa wannan tsari na karɓa-karɓa yana nan daram, sannan kuma su ne suke goya ma Bola Ahmed Tinubu wato baya na ganin cewa ya zo arewa an kaɗa kuge na siyasa domin a ɗaura ɗanbar siyasa tun kafin lokaci ya zo. Idan mun duba, shin Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda ya wasu kalamai a can lokutan baya inda yake bayyana cewa shi bai yadda ba da tsarin cewa wai a'a Najeriya wai dunkulalliyar ƙasa ba. Yana nan jaridar Tribune ta sa, jaridar This Day ta sa a wasu shekaru can da suka gabata. So kuma wannan a lokacin da yana mulki mun ga irin yadda Ya ce a tarkato almajirai daga Legas a dawo da su arewacin Najeriya. Aka ɗauko su a wulaƙance. Kuma idan muka duba a lokacin nan, gwamnan da ke Kano, Rabiu Musa Kwankwaso, a wannan lokaci shine ya yi ƙoƙarin ganin cewa zai mayar da martani daidai ruwa daidai ƙurji a kan irin abubuwan da Bola Ahmed Tinubu. Wanda ya cire maka riga a tsakar kasuwa ya maka tsirara, sannan kuma bayan 'yan kwanaki ya dawo wai ya ce zai maida maka wannan rigan kuma a tsakar kasuwa, wai ka ɗauka wannan mutumin shine zaka tasa gaba. Anya?
To amma ba ganin, Zubairu, kila kiɗa ne ya canza rawa dole ta canza, a lokacin da yawancin maganganu kalamai ne da kusan kowane ɗan siyasa yake yi domin waɗansu dalilai da ake fuskanta a cikin ƙasa a wannan lokaci?
Ai ita a siyasa, idan kana siyasa, shi ɗan siyasa a kowane lokaci yakan zama kaman jami'i ne da diplomasiya. Duk wata kalma da za ta fito daga cikin ya furta ta a bakin shi, wato kalma ce da zai yi ƙoƙari ya ga cewa ba zai yi wani abu da zai yi na kasu ko kuma ya ma wani rauni ba. A'a, zai tsaya ne tsaka-tsakiya waɗannan kalamai, saboda ya san gaba za a iya ɗaukan wannan kalami da ya yi domin a ji masa a fannin siyasa ko kuma a mashi yarfen siyasa.
To amma a yanzu ma irin wannan abun ya faru da shugaba Buhari. Ka san da yana kamfe ai yayi magana cewa zamba ce magana tallafi da ake cewa akwai shi a mai. Amma haka da shi da kansa da ya shigo gwamnatin ya ga magana tallafin, kuma har ya ci da aiwatar da tallafi akan man fetur wanda da ya kyamaci irin wannan tsari.
To amma yanzu ai an ce an janye, gwamnatin ta fito a makon da ya wuce, ministan kuɗaɗe ta Najeriya ta bayyana cewa tallafin nan fa da ake cewa gwamnati ba za ta iya ba. Saboda haka kaga kenan man fetur sai illa masha Allah.
Amma dai an yi shekara 5 na shugaba Buhari ana magana tallafin ko?
Kwarai da gaske.
To masu kallo sauran mu, iyakacin abin da za mu kawo kenan a shirin na Idon Mikiya a wannan rana. A madadin Abdulrauf Zubair Idris da ya taimaka muka kawo muku wannan shirin, da Malam Nasir Zaharuddin da Umar El Faruk Ahmad, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallon mu ko sauraro a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin kamar da aka saba kallon sa, ko kuma a YouTube idan aka rubuta Idon Mikiya a nan ma za a ga mu. Mu huta lafiya.